Gaske ma fata.
Bana ka amince kullum addu'ar da muke sai yayi.
An buɗe ofishin G4G Gwagware 2023 a ƙaramar hukumar Kaita. A ranar Alhamis 10 ga watan biyu shekara ta 2022 aka ƙaddamar da buɗe ofishin a ƙarƙashin gidauniyar ta Gwagware, wanda dubban al'umma suka taru domin shaidawa. Makasudin buɗe ofisoshin yana daga goyon baya da 'ya'yan gidauniyar Gwagware reshen ƙaramar hukumar Kaita ke yi ma mai gidan nata, shugaban ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta ƙasa, Dr. Dikko Umar Radda. Da ke tofa albarkacin bakinsa, Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana godiyarsa ga Allah tare da nuna jin daɗinsa akan wannan ofishi da aka samar domin shi, ya kuma yaba ma 'yan gidauniyar akan ƙoƙarin da suka yi. Dr. Dikko Radda ya ƙara da cewa a yanzu ba kamfen suka zo ma ƙaramar hukumar Kaita ba, a ya zo ne domin ya sa albarka akan wani sabon abin alkhairi da aka yi mashi babu ko sisin kwaban shi.
Ba mun zo kamfen na siyasa ba ne, mun zo ne mu yi godiya ga mutanen ƙaramar hukumar Kaita waɗanda suka nuna mana ƙauna, suke mana kuma fatan alheri, kuma suke mana kyakkyawan zato. Cikin wannan albun alheri da suka yi mana, akwai wani bawan Allah mai ƙaunar mu da ya ba da hili, ya ce zai mai haraba, nan yake son a gina ofis ɗinmu na takara. Ina yi maku godiya, mutanen ƙaramar hukumar Kaita, kuma ina shaida muku cewa wannan fatan alheri da kuke mana da kyakkyawan zato da kuke mana mu fito mu yi takarar gwamna a jihar Katsina, ina tabbatar muku idan lokacin ya zo za mu hito, za mu yi magana, kuma za mu gaya mu mutanen jihar Katsina matsayinmu akan wannan takara da muke ciki.
A inda ake ƙaddamar da buɗe ofishin, mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su tare da bayyana wane ne Dr. Dikko Umar Radda da kuma irin kyawawan halayensa. Daga cikinsu akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kaita, Alhaji Manir Majidaɗi Dankama. Sauran waɗanda suka maganta sun haɗa da coordinator na shiyar Katsina, Honorable Yunusa Abdullahi Dankama, wanda ya samu wakilin ɗaya daga cikin mambobin gidauniyar. A inda ake gudanar da bikin buɗe ofishin gamayyar ƙungiyoyin na ƙaramar hukumar Kaita ta karrama Dr. Dikko Umar Radda da lambar girmamawa.